Wato ganin kanku kuke shegu shine har kuke kai ƴaƴayen mutane otal-otal ɗin Sabon Gari ko?
Matar G-Fresh wacce zai aura yanzu ciki gare ta, ikon Allah to ai.
Babiyana ta bankaɗo kwaratan TikTok. Sabuwar matar G-Fresh tana da ciki, Murja Ibrahim ta tona asiri. A halin da ake ciki dai yanzu, wata yarinya mai suna Babiyana, wadda yanzu take tashe a kafafen sada zumunta na TikTok, wanda ake wa laƙabi da ita ce yanzu gidan jaridan TikTok. Wato duk wani munafurci da gutsuri tsomi ita za a je a samu. Ta bankaɗo wasu 'yan iskan TikTok waɗanda suke aikata alfasha. A halin da ake ciki dai yanzu haka, Babiyana ta lissafo wa'annan, amma sai dai bata faɗi suna ba. Amma dai ta yi musu kashedi kan cewa a guji zuwa rafi. Sannan kuma su daina irin aikata abin da suke aikatawa, in ba haka ba kuma jiki magayi. Babiyana dai ita ce fuskar sabuwa a TikTok da ta fara ɗaukan hankali gurin jama'a domin irin abubuwan da take kawowa na munafurci. To ma sauraro, ga dai bidiyon nan inda Babiyana ta bayyana wannan bankaɗa da ta yi, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Me kuke kiran kanku? Jaruman TikTok ko me maza mazan nan? Ban ce du ba. Ban ce duɗin ku ba masu yi wa 'ya'yan mutane kan tawaye. Wato kuma wato kun zama superstar ko? Wato ganin kanku kuke shegu shine har kuke kai ƴaƴayen mutane otal-otal ɗin Sabon Gari ko? To bayani kuma yau update ya biyo ta kanku. An zanzara min bantararen bayani, sannan har da kiran sunaye in ba ku daina ba, billahi lazi kuwar rahman. Ku yanzu har kun kai shegun da za ku riƙa kai 'ya'yan mutane ban ɗakunan da ke cikin Shoprite, Shoprite ko? Shoprite ko ba nan kuke kai su ba, ko filin nan na masoya na Shoprite. Nan inda ake zuwa ake sada zumunta mata da maza, akwai wani gefe da an ware shi, kina zuwa sai a riƙa ce miki, "Ladies, how much? How much?" To wallahi nan wajen inda ake how much ɗin nan na can gefen Shoprite, to nan kuke kai su. Kuma masu Shoprite, in kowa mace da namiji sun dadimo sun yo wurin banɗakunan ku, wallahi ku riƙa hana. In gaya muku dai, kan tawaye ake wa 'ya'yan mutane. Yanzu ke ba za ki je ki nemi sunan kanki ba, sai dai wani jarumi za ki riƙa bi. Shiga shiga yadda yake, yaushe har ya gama siyan shuwa, ya gama siyan spray Rexona, ya gama fesa, ya sheba, ya aske gashin nan da nan, har da za ku riƙa bin su wai don su sa ku wai a TikTok, wai a san ku a duniya. Anya muna so mu gama da duniya lafiya kuwa? Anya. Wallahi sai da na tambayi Kwatala, na ce da fatan ba kakan tawaye wa 'ya'yan mutane. Ya ce subhanallahi, ya ce wallahi ba da ni ba. Ku dai wallahi tallahi an yi mutanen banza. Ban ce dudun ku ba, kar a ce na ce du, amma akwai specific mutanen da kuke kan tawaye wa kwailayen nan, sababbin jarumai da suke shigowa TikTok. Billahi lazi huwa rahmanu, zan fara kiran sunaye. Ku yanzu akan TikTok din ma dan masifa da bala'i ba za ku sa yarinya a cikin bidiyo ba a santa a duniya, sai kun mata kan tawaye. Eh, to wallahi iyaye kuma ku rinka lura, kan tawaye ake wa 'ya'yanku. In gaya muku gaskiya. Wa kuma kun kai shegu. Sannu superstar. A na ce sannu superstar, to Allah Ubangiji ya kyauta. Ani wallahi in dai ba an zagaya za a ce wance wance ba, ka fito ka yi wa suna da kanka wallahi. Ka fito in aka ce za a zo ana TikTok kaza, a ce kaza, a ce wance, a ce wane. Shi ne kai bura uba, ba ke kwaila ba ki je sai an daɗi me miki jiki wai a ce za a sa ki wai a wani banzan bidiyo na suma ga na sha girgir ba. Allah dai ya kyauta.
Barka da dawowa. Kun dai ga abin da Babiyana ta yi, yadda ta dinga suburbuɗan kwaratan TikTok da kuma samarin ƙarya. To lalle dai Babiyana ta yi musu warning, sannan kuma ta tabbatar da cewa kowa ya tabbatar da abin da yake yi daidai ne, in ba haka ba fa Babiyana na nan za ta tona mai asiri. Labari na gaba kuma shine Murja Ibrahim Kunya ta tona asirin sabuwar matar G-Fresh, wato Baby Nice. Lalle Murja Ibrahim ta kasance ba ta da tsoro, domin kuwa tana shiga sharo ba shanu da sauran wasu abubuwan da bai shafe ta ba.
A yanzu dai haka halin da ake ciki, Murja Ibrahim ta yi wani bidiyo inda take tsokanan G-Fresh ɗin da matar tasa kan cewa matar tana da ciki tun kafin ta shigo ɗakin G-Fresh. Baya ga haka kuma ta suburbuɗi 'yan Hisba ma, inda ta dinga alawadai da irin ayyukan da suke yi duk a wannan rana. To ga dai bidiyon nan daki-daki za mu saka muku sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Matar G-Fresh wacce zai aura yanzu ciki gare ta, ikon Allah. To ai ni daman ji nake yin ana yin aure ne domin a samu ciki ai ko wani abu. Kaga ai ka huta wa kanka, ba sai an zo an yi auren ba. Ni na ga abu ya girma wajen ya kai wajen wata 8, ciki ne ko kuma tumbi ne? Kun san mutuniyar ta kuce, mutumin da bai taba ciki ba ta yaya zai gane original ciki da kuma tumbi? Ni dai wallahi na ga ciki ne nan. Alkur'an na Uzairu in ta ciki ya kai yake. Allah Ubangiji ya samu dace. Haka akai ciki kuma soyayya take sanya yaro ya makance, wata rana ya zo a baro a kurumce, duniya ta baka jin daɗi a taƙaice, wata ran ta saka jin haushi har kamance. Na yi na wasai naka yaro san mazo wani, san mazo wani. Wa me yasa ni aka asirce ni na daina soyayya? Da Allah wanda ya min asirin nan ka karya an dan samu shauƙi. Please, I'm begging you. Hototo. Yan Hizba gobe, yan Hizba ga baki ɗaya kun mai da mana unguwa sai ka ce makwatar karuwai ko wani abu. Kullum ta Allah a zo ai kame a cikin unguwarmu, kullum ta Allah. Ku wadan Allah ba kwa jin kunya ma a cikin rayuwar duniya? Idan abin naku za ku yi, ba ku san dan me aka yi wasu hotel din ko kuma dan me aka ware wasu unguwannin aka ce nan gidan karuwai ne ko wani abu. Tun da an gaya muku, an gaya muku, kun kici, abin ya ki karewa. Unguwarmu ga baki ɗayan ta matan aure ne. Waɗanda suke ba da gida a tsakiyar matan aure ai su ne masu laifi. Unguwarmu matan aure ne. Akan menene za ku rinka zuwa ku ta shigo da ƙarfi cikin unguwa? Kullum ta Allah ina dawowa ina tuƙi na gaji. Yau direba na ya mun dan akuyanci, ni na fita ina yankowa unguwa, aka ce ga yan Hizba can a unguwar ku sun zo kame. Muka tsaya a unguwar ran mu in yayi dubu ya ɓaci. Ku dinka tafiya can ku je inda za ku yi abin kuma na ku rinka zuwa gidan mutum ma ai sirrin shi ne. Ku rinka kawo mana mutane rashin mutuncin yau daban na gobe daban. Wallahi ran nan na gari ji nake abin na ƙara ne, har wasu na taimaka su su biyu, ashe yan iska ne. To wani irin bala'i ne ga baki ɗaya duk kun janyo samarin yan matan unguwar mu sun daina zuwa zance saboda suna tsoron za a kama su ko wani abu. To tun da dai an yi ɗaya an yi biyan Hizban nan sun kama ku ɗaya, sun kama ku biyu, kun ƙiji. To wallahi ku tattara ku yi gaba. In ba haka ba next target na rantse da Allah mu ne yan unguwa za mu yi muku ruwan rubuci. Ba zai yiwu ba wallahi. Ku sa a dinka kuɗin goro ana komai da komai wallahi. To kusan inda dare ya muku. Wallahi ran nan na taho da daddare ina tuƙi a mota, na ga budurwa da saurayi kiya kiya, ji nake na mutunci ne, ni na ebe su na wuce da su a cikin mota, na yi fuska kaman ba ni ba, ashe marasa mutunci ne. In rashin mutunci ne, uban wa kuka fi rashin mutunci? Idan zazu ne, uban wa kuka fi zazu? Amma sai a cikin unguwa ake, ba ku san inda ake ji ayi ba. Ku da a cikin ku akwai wacce ta kai ni dattin ƙwaƙwalwa ne. Ku tafi can gurin idan za ku je ku je ku yi iskancin kuma na sai ku ta korar samarin unguwa waɗanda suke son yan mata da aure ko wani abu. To wallahi wannan shine wani dina da ku na ƙarshe, can kusan inda dare ya muku. Wannan rashin mutuncin ya ishe ni wallahi.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin yadda Murja Ibrahim ta dinga gutsuri tsomi, ta taɓa G-Fresh, ta taɓa 'yan Hisba, ta taɓa kowa ba ta bar kowa ba. To lalle dai muna fata Allah Ubangiji ya shirye Murja, domin in ba haka ba akwai matsala. Tabbas wani malami ya yi wa'azi tafsiri kan Murjan nan, inda yake wa'azi kan cewa yana so a ba shi dama domin ya mata ruƙiya, cire mata aljanun da suke saka ta take aikata alfasha. Wanda tabbas hakan ya jawo ne tun bayan wani bidiyon da Murja ta yi inda take rawa a gaban jama'a, a gaban anguwa baki ɗaya, tana murguɗa jiki da wasu banzayen abubuwan al'adunmu da ba su yarda da shi ba, wanda hakan ya ƙara tabbatar da cewa Murja aljanu sun shige ta. To lalle dai ga dai bidiyon nan za mu sako muku yanzu yanzun nan, wanda Murjan take ta rawar banza, wanda har ta jawo wannan malami ya yi magana kan cewa yana so zai yi mata ruƙiya. Sai ku gane wa idon ku bidiyon, amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Eh?
Muka zo ba faɗa ba. Yau wannan ruwan tufo za a yi, ku ta bi, kar ku gauce, duk in kuka shiga cikin kaya za ku yi bayani sun. Ruwa ake ta yi wa. Yusufa Tumba.
To jama'a, yau ga ni ga Murja, zan yi featuring ɗin Murja.
Na gode.
Tabbata zan yi featuring ɗin Murja, ga ni ga Murja.
Ba komai Rick Ross. Godiya nake.
Uba guda.
Rick Ross.
Baba za a sa a TikTok. Saboda rashin hankali.
Ayyo Allah, mun baka bani abin da za ka bani. Kuɗi nake nema yau.
Ke in ba ki ba mu, ke za ki ba mu.
A'a, ruwa ne yake
Ke za ki ba mu.
Ina an tawa?
Tsaya.
A wai yanzu
Hauwa za ki zo?
an tawa kabilanci kenan.
Za a canza bidiyon da tunda na ga ba ta iya aiki. A ya fito yi ma zai daga ciki.
Zai fito. Ya.